Miliyan 10 a ƙarƙashin wisdom irin na kotu. Saboda haka a yanzu muna sa ran kowane ɗayansu kafin ya samu dama ya shaƙi iskar 'yanci, sai ya kawo mutum biyu a matsayin surety ɗinsa. Mutum na farko, kamar yadda na faɗa, zai ajiye takardun wancan gida mai darajar miliyan 10, kuma gidan ya zamto a Kano. Mutum na biyu kuma zai zamto cewa ya ajiye tsabar kuɗi naira 200,000, wanda idan an gama shari'a zai dawo da ita. A inda lauyoyin anti-corruption suka roƙi a zama na gaba za a fara gabatar da shaidu, a fara shari'a kenan.
A furu'unku na wannan na biyu, da farko an ce za a ajiye gida na kima kuɗin da ake caji shi, wato naira miliyan 96.
Miliyan 90.
Yau to mun ga mutum gaba ɗaya sun ma'ana sun canja. Matakai shiga cikin wani hali. Me yasa kuka yi?
Wato ai lawar suli abu ne mai wahalar gaske ma'aikatan kotu ka ce su kawo takardun gidan da darajarsa ta kai naira miliyan 96. A ina za su samo gidan da ya kai wannan kuɗi? Ba abu ne mai yiwuwa ba gaskiya. Shi yasa take muka yi jan hankali ga kotu cewa tun fa kafin a je ko ina wannan condition ɗin yayi tsanani. Belin ya zamto kamar ka miƙa ka bayar da hannun dama ne ka karɓe da hannun hagu. Yasa muka yi sauri muka ji hankalin kotu cewa yayi tsanani, a sassauta kuma a tausaya. Kuma sauran lauyoyi irin wannan kiran da na yi irinsa suka yi. Kuma alhamdulillah a lokacin duk da ya ce ba zai yi ba, amma saboda kiraye-kirayen ya yi yawa, kafin ya gama rubutu ya ɗaga shari'ar, wani abu ya zo a cikin ransa na tausasawa, ya rage yawan kuɗin daga naira miliyan 96 suka da naira miliyan 10. So lallai sai ka kawo takardun gida da darajar gidan ta kai naira miliyan 10 da kuma mutum da zai iya ajiye naira 200,000 kafin ka shaƙi iskar 'yanci.
Yanzu kun gamsu da wannan tsarin da aka yi na sassaucin da aka yi muku?
Za mu koma mu sake dubawa. A miliyan 10 ma ba na jin mutanenmu za su iya cika wannan sharaɗin. Saboda kar ba ku manta, magana ake yi ta rijistarorin kotu. Alƙalai, wasu alƙalan ma sun yi ritaya. A ina alƙali zai ga gidan miliyan 10? Alƙalin kotun shari'a musulunci. A ina rijistaran kotu zai ga gidan naira miliyan 10? Ba ma maganar miliyan 96 da aka yi ba, tunda wannan an canja ta. Amma ba na jin abu ne mai yiwuwa a yanzu a samar da gidan da takardun su kai naira miliyan 10.
Zuwa yaushe za a dawo?
Yanzu an ɗaga sai 14 ga watan nan da muke ciki, sati 2 kenan. Kuma kafin nan, ba ma kafin nan ba ne, a yanzu yanzu nan muke sa ran mu koma ofisoshinmu mu rubuto takarda mu roƙi kotu da ta canja wannan, ta sassauta wannan sharuɗa na beli, don da yawansu ba za su iya cikawa.